وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da ƙasa baicin Allah shi kadai. Sannan suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne al-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda tashiwa ranar tashin alƙiyama ƙarƙashin jagorancin manzon Allah kurun na iya saka gidan aljanna. Ranar tashin alƙiyama kuma kowa zai tashi ƙarƙashin jagora ne. Kowa zai tashi ƙarƙashin jagora. Jagoran da ka masa biyayya a nan duniya, to ƙiyama jagoranka kenan gaban Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai waɗansu in an tashi gobe ƙiyama, shaidan ne jagoransu, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Akwai waɗansu an tashi ranar tashin alƙiyama, akwai waɗansu annabawa su ne jagororinsu. Annabi Adam ya yi jagoranci, Annabi Isa ya yi jagoranci, Annabi Musa ya yi jagoranci, kowa ya yi jagoranci ya ku bayin Allah. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya yi jagoranci. Shi yasa Allah ya ce kan ranar tashin alƙiyama, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Allah ce ranar da za mu kira kulla unasin, za mu kira kowace al'umma, mutane mutane, jama'a jama'a, bi imamihim, suna bayan liman na gaba. Shi yasa mu muna roƙon Allah wannan ranar in an tada mu manzo Allah na gaba, mu ma muna baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkaninku baki ɗaya za ku shiga gidan aljanna. Allah ka samu gidan aljanna. Ubangiji Allah ka samu gidan aljanna. Sai ya ce illa man aba, sai wanda ya ce ni ban shiga. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa man ya aba, wa zai ki shiga gidan aljanna? Manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna. Duk wanda ya min biyayya ya shiga gidan aljanna. Wa man asani, wanda ya saba mini, faqad aba, kaman ya ce ba zai shiga gidan aljanna ba. Kaka bayin Allah, Allahu akbar. Wato duk lokacin da Ubangiji Allah ya muna katari, Ubangiji Allah ya sa karatu ya kai har aka tara mata za mu yi karatu. Wato in na kalli matan ko kuma na kalli taron matan, sai in ga duniya gaba ɗaya ba waɗanda suke da sa'a, garabasa, saukin shiga gidan aljanna kamar mata. Mata ba wanda ke da saukin shiga gidan aljanna in an duba tsakanin maza da mata kamar mata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wani hadithi. Cikin wannan hadisin nan manzo Allah ya ƙirga waɗansu al'amurra masu saukin gaske. Annabi Muhammad ya ƙirga waɗansu al'amurra masu saukin gaske. Wannan al'amarin da manzo Allah ya ƙirga cikin wannan hadisin nan, in mace ta kiyaye shi gaba ɗaya ta samu gidan aljanna. Ba zallan gidan aljanna ba, ranar tashin alkiyama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za a buɗe mata kofofin gidan aljanna ne. Kan ki zo gaban Allah subhanahu wataala, mala'iku na jiran ki zo gaban Allah subhanahu wataala. Mala'iku na jira, kina sai ana kiran ki, wance zo, wance zo, wance zo, ki shiga gidan aljanna. Sannan ba zallan shiga gidan aljanna ba, za a buɗe kofofin gidan aljanna ne, za a ce miki Sauda ko Salamatu ko Hawwa ko wance, ga kofofin gidan aljanna, shiga inda kika ga dama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ba mu labari cikin hadisin da Anas ibn Malik ya rawaito, Ya ce manzo Allah ya ce, idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannata min ayyi al-abwab shi'ti. Annabi Muhammad ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta kiyaye sallolin farilla, shi yasa in mace baki sallah kina cikin hatari. Akwai mata ba su son sallah, ita kullum ba ta sallah, ita tun daga farkon wata har ƙarshen wata, wance lafiya, wallahi ban sallah, ran ga mura aure ban sallah, kowane aure ita ba ta sallah. To rashin sallah na mai da mutum kafiri, rashin sallah na mai da mutum arne. In baki sallah, manzo Allah ce a gaya miki, alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, abin da ke tsakanin mu da Yahudu yasa damu yake mai da mu musulmai ya mai da su arra, shine as-sala, sallah. Faman taraka, duk wanda bai sallah, duk wanda bai sallah, in ji manzon Allah ya ce a gaya maka, faqad kafar, ka kafirta. Shi yasa ya ke bauyan Allah, in baki sallah Allah ya kiyaye ke arniya ce. Allah ya kiyaye mu da rashin sallah, Allah ya kiyaye mu da rashin sallah. Mutum na iya ɗaukan phone sa, mace ta iya ta ɗauki mobile phone ta ta kalle kalle ciki, ta shiga cikin TikTok, ta yi wanga gulman, ta je ta duba nan ga, ta je ta yi wanga, kai wani mata ya aje ta yi rawa, ta yi rawa, ta yi rawa, ta jujjuya baya, ta jujjuya, ta nuna da mutanen duniya, ta aika, za a yi awa 1, awa 2, amma da lokacin sallah ya kai, wallahi na gaji, wallahi ni bari duba ma ko ban sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ke bayanin waɗanda ba su sallah, da Allah ke bayanin munafikai, Ubangiji Allah na muna bayani ya ce, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Innal munafiqina yukhadi'una Allah. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Allahu akbar. Wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha haula'i wa la ilaha haula wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Innal munafiqina yukhadi'una Allah. Da Allah zai bayanin munafikai ya ce mayaudara ne, maciya amana ne, in suna zuwa baka gane su. Yana dariya amma akwai mummuna abu cikin zuciyarsa. Yana dariya da kai, ashe makiyinka kenan. Yana neman ka ta inda baka zata ba, yana bayyana maka abin da sabanin abin da ke cikin zuciyarsa. Sai Allah ya ce in kuna son ku gane munafikai cikin ku, mata, kuna son ku gane munafikai cikin ku, in ji Allah ya ce ku ga siffan nan nan. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. In ai kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai kaga ta ce wallahi na gaji, barin kwanta kada. Idza qamu ila salati qamu kusala. Na gaji wallahi, barin je motsa miya, wallahi barin je duba ko bata tashi ta gaji ba, bata san naman, bata san miya na konewa ba, sai da ladan ya fara kiran sallah. Wallahi mu mata ma ne an ce ma tunda muna gida mun ya mu jinkirta sallah, sai kaga tana kawo one flimsy excuses, unnecessary excuses, tana ba kanta wa'ansu dalilai da data jinkirta sallah. Shi Allah ya ce in kaga mutum na haka nan, wa idza qamu ila salati qamu kusala. In da su tashi a ji sallan nan ba su da kiwiya, sai sallah ya kai. Shi yasa in kika ga, Allah ya kiyaye, in kika ga lokacin sallah ya kai kina cin kiwiya, wallahi sunanki munafika ce, ashe ki yi kiyamul layli ki roki Allah gafara. Duk lokacin da kika ga ana kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ke kina jin damuwa, kina jin nauyin jiki, in ji Allah ya ce a ga ke munafika ce. Allah ya kiyaye mu da munafiki. Munafiki kuma Allah subhanahu wataala na ba mu labari, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. In an je ranar tashi alkiyama, munafikai shugaban su ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Barakallahu fik, nagode ƙwarai, shukran. In an je ranar tashi alkiyama, Munafikai shugaban su ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Allah na ba mu labari ya ce eh an sa mutane wutan jahannama ko ka a sa mutane wutan jahannama, wayanda da sa kasa, sannan a kawo su Fir'auna da Hamana da Karuna da Namrudu, sannan su shaidan su zo su zauna sama baki ɗaya. Allah ya ce fi darkil asfali minan nar. Munafukai shi suke kasa kasa, sannan Abu Jahl ya zo, sannan Fir'auna ya zo, sannan Umayya ya zo, sannan Ukwa ya zo, sannan Walid bin Mughira, sannan oga kwata kwata shaidan. Shi sa munafiki shaidan ma na sama da kai, domin shi shaidan ya bayyana kai shi ya ce gani nan ni shaidan ne ga abin da nake, amma ke ki yi kaman ke musulma ne, ki yi kaman ke wata mutumiyar kirki ne, ana ganin ki cikin ijabi, ashe duk ijabin karya ne. Ashe duk wani shigan wurin zuwa wurin wa'azi, duk wani niqabi ne ka Allah kiyaye. Ga niqabi amma na karya, ga ijabi amma na karya, ga wata da same ta ga niqabi ga ijabi amma tana zuwa wurin malumin boka. Wannan munafunci ne. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ga ijabi fa amma ba wani malamin bokan kasan Nijar sani, ta san na Maradi, ta san na Kantchari, ta san na Zinder, ta san na kauyukan duka baki ɗaya, ta san na Daso, ta san na Damawa ko ta san na ko ina. Sannan maluman bokan ko sun san ta, ta san su. Allah kiyaye. Yanzu ma muna zaune ga akwai watan da yake maluman bokan Nijar duka tana da nambobin su, ita customer ne. Eh, ta san su, sun san ta. Kai ana iya ma suna iya kiranta su ce ba ki kawo mana mutane, ki kawo mana customers. Ya ke kiran customer cikin Faransanci? Customer mai sin kaya. Client, client, client. Ita client ne. Tana kai ma maluman boka, Allah kiyaye. Amma Allahu akbar, in da zo taro Allah kiyaye. Ce ga ta sa ijabi ta zauna ana magana ta ce Allah subhanallah lafiya. Malamin ita ga ta nan boka amma kuma ta bayyana cikin ku kamar mutumiyar kirki. To shine Allah ke ce munafiki kenan. Muzabzabina baina zalika la ilaha illa. Yana daga cikin sifofin munafikai rashin sallah. Sai sa Allah ya kiyaye da rashin sallah. Allahu akbar. In kika ga kina son sallah to Allah ya miki bushara, Allah ya miki ni'ima. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ran shi ya bata ya shiga cikin damuwa sai ya ce ya Bilal, ya Bilal, tashi kai kiran sallah. Lafiya ce arihna biha ya Bilal, ina cikin damuwa, ina cikin kunci, raina na bace, Bilal yi kiran sallah. In Bilal na Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. In Bilal na kiran sallah shi hankalin manzo Allah na kwanciya. Manzo Allah ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah, jin daɗi na, jin daɗi na da kwanciyar hankali na gaba da yanta duniya tana cikin sallah ne. Shi yasa in kika ga kina son sallah, wallahi Allah ya miki babban ni'ima. Amma in kaga baka son sallah, ko kai ne limamin Makka, wallahi kai munafiki ne. Ko kai ne kun san limamin Makka ƙarshe kenan. Gashi ga Kaaba. In ji Fulani da ya duba Kaaba, ya duba gidan Kaaba, ya ce eh gidan su Allah kenan. Ya ce yanzu ga su Allah ciki, aka ce a ba Allah nan, Allah na sama. Ga wani wai ko babarbare a Fulani ya wannan. Da shi ke da ba damuwa. Allahu akbar. To bayan Allah, ko kai limamin Makka ne, in dai baka son sallah, to wallahi Allah ya jarabce ka. Shi yasa Allah ka azurta mu da son sallah. Allah ka azurta mu da son sallah. Da Allah zai bayani sifofin mu'minai ya ce alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون. الله أكبر. اللهم اجعلنا من أهل الصلاة، اللهم اجعلنا من أهل الصلاة. وقال إذا صلت المرأة خمسها، in ta yi sallah guda biyar, sannan kuma wa samat shahraha, ta yi azumi cikin watan Ramadana, an shiga ba ta wasa. Akwai wasu mata ba su son azumi, eh kullum ba ta azumi, ita cikin azumi tun farkon azumi har ƙarshen azumi lafiya. Wallahi ba azumi, wallahi ba azumi lafiya. Kin ci abinci wata daidai 11, wata daidai nawa? 11. Yi azumi wata 30, kwana 30 kin kasa.
Kin ci abinci wata ɗaya ne 11. Azumi ma kwana 30 na fa, wani bi ma ba kwana 30 zaki ba. Kwana 30 da suna iya su nawa? Kamar kwana 20 ko 22. To 22 nan kuma sai ka yi dabara, dabara ta shiga ciki kuma. Yanzu haka akwai da yawa ba su yi azumin da kadan suka yi, wani ma rabi ta yi. Akwai na wancan shekara, akwai na shekara, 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 duka yana kanta. To ya ki ba wuyan Allah, ki kiyaye. Annabi Muhammad ya ce wa samat shahraha, sannan ta yi azumi na azumin watan Ramadana. Allahu akbar. Akwai matan da ma suke fama wai su sha maganin da ma zai sare musu al'ada don samu su yi azumi. Allahu akbar. Wato sananin kwadayin son azumin kenan. Wata kuma ba ta son azumi, ta ci abinci da safe, ta ci da rana, ta ci da dare, ta sha ruwa, ta kwanta, ta yi kwana. Wata kuma tana son ta yi azumi. Azumi na kara maka soyayyen Allah ne. Ranar tashi alkiyama, manzo Allah ya ce babun, akwai wani ƙofa gidan aljanna, ƙofa ne wanda yake sunan shi Ar-Rayyan. Sunan ƙofar na Ar-Rayyan, la yadkhuluha, ba wanda zai shiga cikin wannan ƙofar na illa as-sa'imun, sai masu azumi. Ke sa manzo Allah ya ce wa samat shahraha, ta yi azumi a cikin watan Ramadana. Allahu akbar. Sannan manzo Allah ce wa hafizat farjaha. Allahu akbar. To inda magana yake kenan, wa hafizat farjaha, ya kamata mace ki zama mai kamun kai. Mace ki zama mai kamun kai, ki sare mutuncinki, ki san cewa bauyan Allah kaki yadda bayan mijinki wani yayi wani wasanni da ke. Manzo Allah ce wa asanat farjaha, ta kame wannan farjinta, ta kame mutuncinta, ta sare mutuncinta. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bayan ta yi wannan kuma wa ata'at zawjaha, ta yi ma mijinta biyayya, ta yi ma mijinta biyayya. Akwai mata da yawa masu girman kai ne, ba su biyayyan aure. Kai matan mu ma an ka kasa su kashi 100, kashi 100, kashi 100, ban so yi kuskure, akwai kashi 80 da yana da wahala suna biyayya.
Ko 99.
Kai, kaga mata ma mai malama mai wazi, ka samu malama mai wazi ba ta biyayya aure. Eh, malama tana wazi, malama wa ita tana wazi amma ba biyayya. Ta ja aya, ta ja hadisi, amma ba ta biyayya. Kisa biyayya yana da muhimmanci ƙwarai. Biyayyan miji ba ganin daman ki ba ne, ba ganin daman shi ba ne, ganin daman Allah ne. Duk lokacin da kika yi ma mijinki biyayya, wallahi Allah kika yi ma biyayya. Domin Allah ya sa kiki yi ma mijinki biyayya. Mu'az ibn Jabal ya je kasan Yaman, da ya dawo sai ya yi ma manzon Allah sujada. Zai gaishe shi, sai runsuna, ya tsuguna, yayi kasa. Manzo Allah ce ma hadha ya Mu'az? Mu'az, ya kake gaida ni kake zuwa kasa? Yace manzo Allah, da naje kasan Yaman na ga mabiyan nan inda su gaida shugabannin suna dukawa ne. Da na auna kuma na gani kafi ƙarfin sarakan, sai sa kai ya kamata a duka maka. Yace ya Mu'az, kaka kara wurin gaishe ni ka duka, kaka kara runsunawa, kaka kara zuwa kasa ba. In za ka yi gaisuwa ko irin hakan ganda, ko kuma ka je hakan ga, ko a kwanta, ko irin na Yarbawa, ba iyayenmu Yarbawa, a kwanta kasan nan, duka haramun ne. Ba za ce Bilal, kaka kara wannan. Wallahi ban taba ganin mutum mai kankantar da kanshi ba, ban taba ganin mutum wanda ya san darajar Allah ba, ban taba ganin mutum da ke bai tsoron bayyana gaskiya kamar manzo Allah ba. Dan Allah in an duka wa za a girma ba manzo Allah ba? Yace kaga duka wanda kai ga ni manzo Allah ba nawa ba ne, na Allah ne.
Allahu akbar.
Wallahi duka mai da kai ga ba nawa ba ne, ba nawa ba ne, nawa ne? Na Allah. Amma kaga malami, malamin sunna fa, malamin sunna ana dukawa ana gaishe ta, sai ta cire ido ta yi ta gani ba. Wani man ba duka shi ba ta rai. To ba duka ma kowa shewa shi Allah. Manzo Allah ce ya Mu'az, Mu'az, ina son ka sani, ka kai wasa ka duka. Law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha aw la amartu almar'ata an tasjuda li ba'liha. Inda na sa wani yayi ma wani sujjada ko ya runsuna ko ya duka wurin gaisuwa, da ba ni ba, da na barin mace ta yi ma mijinta gaisuwa na wurin dukawa na gaisuwa, saboda yadda girman hakkinsa yake akan wuyanta. Amma ko ita ni manzo Allah ban ba da dama ba. Shi yasa yanda kakannin Hausawa suke yi, in aka daura aure, Hatta in zaki ba mijinki ruwa she wani kin duka, in zaki ka duka haramun ne, bai dace da musulunci ba. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. La tasjudu li ahadin. Kai mu kowa sujada. Wa zai mu sujada? Usjudu lillah. Allah kurun ake mu sujada. Ba yi ma kowa sujada, ba tashi ma kowa, ba tashi ma kowa she Allah. Ba yi ma kowa rusunawa kuma shewa she Ubangiji Allah subhanahu wataala. Yasa ya ku bayan Allah, mata, yana da kyau kware ku yi biyayya. Yasa Umama lokacin da za ta kai yarta gidan aure, da za ta kai yariyarta gidan aure, sai ta ce ya bunayya, ya ke yata, zan miki nasiha, mijinkin nan kuni lahu amatan yakun laki abdan washika, kuni lahu ardan yakun laki sama. Ya ke bauyan Allah, mijin nan da zaki auren nan, kuni lahu amatan, ki kasance amatan, bi ma'ana ki kasance mai biyayya, ki aje kanki kasa, kina biyayya yanda Allah da manzo Allah suka nuna miki. Ki girmama mijinki, ki ɗaukaka al'amarin mijinki, ki rufa ma mijinki asiri. Kuni lahu amatan yakun laki abdan washika. Shi namiji ba boka ke sa a samu namiji ba. Ni nan ga sunana namiji, malam ma shi ma sunan shi namiji. Boka bai iya mu. In kika ce wurin boka kin gaji, buƙatar ki bai biya. Buka bai biya, kin gaji. Kin ya kije ki koma ki sha mari. Kin ya kije boka ya baki abu ki kawo ki sa cikin miya, ya ce ki sa cikin miya, bayan kin sa cikin miya a dafa, ya ci ya kare, ya ce in ya kare ya biya miki buƙata. Ya ci ya kare, ya kunna miki mari. Boka bai aiki ba. Ko ne? Ko kuma Allahu akbar, kina iran da zaki je wurin bokan nan, ki je ki ba da 100,000 sefa. Bayan kin ba da 100,000 sefa, sannan kuma ki ba boka rago. Bayan kin ba shi rago, ya shi ya cinye naman, ya gama ki da kafin ragon. Ya so a yi komi da komi, sha kawo gida a yi aiki. Sannan ya gaggama wani kaya ya ce ba shi ya ci, in ya ci magana ya kare, bai ganin kowa sheke. Ya ci ya kare. Bayan ya ci ya kare, ya ce Salamatu zo sheki zauna. Ya ce Allah miki albarka, Allah saka miki da alheri, ina da magana da zan gaya miki. Sheki ga kina cewa lalle boka ya aiki, boka ya aiki. Ke ce wallahi wata bauya Allah na gani, ina son kara miki abokiyar zama. Lalle boka ya yi, boka ya aiki, boka ya kara miki abokiyar zama. Kore. Yasa boka bai aiki. Wani ya tambaya me yake aiki? Biyayya, biyayya. Namiji na son na mace mai ladabi. Namiji na son na mace ba ko ya kike da kyau, ko ya kike da kyau, ko ya kike da arziki, ko ya kike da daraja da mutunci a cikin gidan da kika fito, in baki da ladabi namiji bai son ki. Wallahi alade ya fi ki kyau, biri ya fi ki kyau. Kaga mace kyakkyawa fa, amma maza na gudun ta. Lafiya, tabi'an ba kyau, tabi'an ba kyau, ga girman kai, ga cici da kai, ga iya shege, ga iya isa. Namiji bai son wannan. Yasa in irin wannan matan nan, in buƙatar namiji ya biya shikenan. Zai ba ku mamaki fa, ga mace, ku mi hankuri magana da zai ga. Zai ba ku mamaki fa, ga mace mummuna, wani ba wani kyau take da shi ba, amma mijinta na mutuwa kanta. Bai ji bai gani, lafiya tana biyayya. Shi yasa Umama ta ce kuni lahu amatan yakun laki abdan washika. Mu maza biyayya muke so, ba girman kai muke so ba. Muna son mata masu biyayya, masu kankantar da kansu, mata wanda yake suna namiji ya miki, kin san ya miki. Akwai matan da namiji ya mata bata sani ba, butulaye. To namiji bai son mace butulu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisin da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito ya ce uritu an-nara fara'aitu akthara ahliha an-nisa. Manzo Allah ya ce an nuna min wutan jahannama, Allah kiyaye. Manzo Allah ya ce an nuna min me wutan jahannama, fara'aitu akthara ahliha an-nisa. She na duba, na duba, na kalli daga nisa, she na ga nan mata, nan mata, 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 mata. Zangon mata, ga zangon matan Niger, ga zangon matan Ghana, ga zangon matan Najeriya, ga zangon matan America. Fara'aitu akthar ahliha nisa. Amma wannan ranan nan da manzo Allah ke magana fa, cikin Madina fa, cikin Madina.
Wallahi cikin Madina. Cikin Madina. Manzo Allah ce duk wanda zai iya mutu cikin Madina ya mutu. Ranar tashi alkiyama dan masa ceto shiga gidan aljanna. Amma manzo Allah ya duba matan Madina. Ranar da manzo Allah ke wanga maganan gafa, Fatima na wurin, Nana Aisha na wurin, Hafsa na wurin nan, Zainab na wurin nan, Ummu Kulsum na wurin nan, Juwairiya na wurin nan, manya-manyan matan da kuka sani duniya gaba ɗaya suna wurin. Amma manzo Allah ya ce uritu nar, ay arani nar, arani Allahu an-nar bi qudratihi. Allah ya nuna min wuta. Fara'aitu akthar ahliha an-nisa, she na ga mata sun fi yawa a cikin wutan jahannama. Sai manzo Allah ya ce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yakfurna, suna butulci. Yakfurna, suna butulci. Sai wata baiwar Allah ta tashi ta ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, a yakfurna billah, suna butulcewa Allah ne? Kafirai ne suna butulcewa Allah ne? Allah manzo Allah ce suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna komi. Amma yakfurna, sai suka ce to ina mai sallah, mai azumi, mai zakka, to ina butulci ya fito? Manzo Allah ce yakfurna al-ashir, yakfurna al-ashir, yakfurna al-ashir, suna saba ma zaman aure, suna saba ma zaman aure. Wani ruwa ya ce yakfurna al-ashira wal ihsan, yakfurna al-ashira wal ihsan, suna saba ma zaman aure da duk kyautayin da za musu zama aure. Za a auri bauyan Allah daga ƙasar Nijar ga, a sata cikin gida, a sai mata zinariya, a sai mata atamfa, a sai mata mota, a mata, a mata, a mata, a mata. Kai bayan Allah, ba abin da take so ba ta da shi. Bank account akwai kuɗi da ke ciki na musamman. Ga hijabi daban-daban an sai mata, an sai mata takalmi, an sai mata atamfa, an sai mata zinariya, an kai ta umra, an kai ta haji. Kai duba bayan Allah, wani na mace ma za a kai ta haji, a kai ta umra, a kai babanta haji, a kai shi umra, a kai manta haji, a kai umra, kaninta ma a kai shi haji, yayan ma a kai shi, kai gidan baban ma za ce a gyara gidan baba. Domin mu maza muna soyayya ba mu gani fa. In namiji na soyayya, ko akuyan gidanku ya ce mai kwan lafiya. In namiji na soyayya, ya in ya san akuyan ga gidanku ya fito, wallahi ya gaishe shi. Ya ce mai akuya kwan lafiya. Ya wance take? In namiji na soyayya ba, babana Allah ya ji kansa, Allah ya fe mai. Sheikh Tawfik ya ce in namiji na soyayya yana iya ya duba bangon gidanku. Bangon gidanku ba gidan kauye ma ya ce kai bangon gidanka na da kyau. Amma in namiji na soyayya yana komi, ba abin da bai yi. In namiji na soyayya ko sama kike son ya kawo kasan, yana da iko ya je da kai kawo. In muna soyayya ba mu gani fa. Ba mu gani, muna mai da kanmu makafi ne na dole. In ki laifi ba laifi ba ne. Laifinki ba laifi ba ne. Laifinki da laifin shi laifin shi ne. Ce Salamatu ke baki laifi. Ya ke ba pro ke ko ki ba komai ba ne. In kika mare shi ya ce duba nan kara kuma ba komi. Ai ina bayani ga akwai matan da ba san soyayya ba, to su ku ina roƙon Allah, Allah ya fidda ku cikin azaba, don kuna cikin azaba. Akwai wasu mazan nan mahaukata ne, shi bai san soyayya, mahaukaci ne. Allah ya kiyaye ku da mahaukatan maza. Allah ya kiyaye ku da mahaukatan maza. Allah ya kiyaye ku da maza ɗan iska. To amma in kuka samu namiji wanda ke soyayya, yake sanin darajar mace, wallahi ba wasa ba ne ba. Namiji mai soyayya, mai sanin darajar na mace, ni'ima ne duniya da lahira. Sannan mu maza da kanmu, manzo Allah ya gaya muna, khairukum khairukum li ahli. Ba mu zama mutanen kirki. Kun ga mu ga nin ga ni ba za mutumin kirki, malam ma haka nan, wannan ma haka nan, shugaba ma haka nan, bai zama mutumin kirki. Ya ake mu zama mutanen kirki? Manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahli. Ba gane namiji she wanda in ka ga matan shi kace a in matan ka hankalinta kwance, tana sa mai kyau, Ubangiji Allah ka rufa mata asiri, to wurin ake cewa wanga shine namiji. Amma ba wanda ke dukan na mace namiji ba. Ba wanda akwai namiji mai gambara, ya zage ki, ya zagi ubanki, ya zagi uwaki, ya zagi gidan, kai ya zage ki haki da na sani zuwa duniya. To Allah raba ku da irin wannan mazan. To amma bayan Allah, manzo Allah na maganan maza, manzo Allah na maganan maza masu kyautata ma matansu.
Ya kai ki umra, ya kai babanki umra, ya kai ummanki umra, ya kai baban kaninki umra, ya zo wani bima a wayi gari akwai wasu mazan nan fa. Ya ce duba rana ko wani malami na, Allah saka mai da alheri, ya ce wani bawan Allah ne ya aure. To da ya daura aure, ya samu matan suna tare kamar wata ɗaya, wata biyu. Sai da safe, bayan wata 2, da safe kai sai ya ɗauki mota ya je gidan surukinsa. Da ya je gidan surukin, sai ya ɗauke shi, ya ce, "Baban, na son mu je unguwa." Sai suka je unguwa. Suna kai unguwan, gashi nan wani ma keken gida ne an gina ta mala, sabuwar gida, ba irin guntayen gidan nan, gida ne sosai bi ma'anar kalma. Suka shiga cikin gidan, malam, ga wannan kujeru, ga kuma wannan shimfida, sannan ga sama, ga wurin kwanciya, ga komi, ga talabishin, ga komi. Sai yana gwada mai ga daki kaza, ga madafa, ga kaza malam. Yana gwada mai ga wuri kaza, ga wuri kaza, ga wuri kaza. She baban na ce ma mijin kama, "A ku dai Allah ya sallame ku, wallahi ku dai Ubangiji Allah rufa muku asiri. Ai wanda ya samu wanga gidan, ai magana ya kare, ba wani abu, she godiya ma Allah." Sai ya ce, "Baba, kaga wanga gidan naka ne, an baka saboda ke na mace kawai fa ki ba mai na mace." Kaga wani bin ina zaune ga yayana bai bani gida, kani na bai bani, amma ya ba suruki. Saboda wa? Saboda ke.
Saboda mace.
Da ya ce, "Baba, gidan naka ne, amma ina son mu je gida ka kwaso kayanka ka zo." Sai ce, "Wani kaya? Ai ba komawa kai, na zauna ba kayan duka na yafi. Eh, na yafi, na yafi, tunda na shigo ban fita." Sai ce, "Ya zai da iyalanka?" Ya ce, "A ja kawo su, sun zo fahim ba su zuwa sauran, amma ni nan ban fita kuma." To kaga wanga ƙarshen kyautayi kenan, ai kyautayi ko ba yi ba? To amma wallahi kaga baban wanga yariyan ga ko baban ranan da zaka bata mata rai so guda, so guda, so guda, sai kaga ta fara cin mutunci. Manzo Allah ya ce da ka bata mata rai, in ka bata mata rai ba ta gani. Shikenan, a wance ya kike ta maganganu haka, yaran ke bata haka, haba ba ki tausaya mini, ki duba ma abin da na yi, kaga kai me kai, me kai,
Ma ra'aytu
me kai, ma ra'aitu minka khairan qat. Manzo Allah ce law ahsanta ila ihdahunna dahra, da za ka yi lokaci mai tsawo kana kyautata mata, in ka munana mata rana ɗaya, tibinci babanki fa har gida aka sai aka sashi, baba na gida gida wani file ya saye ma baban surukin shi, kai gida file aka sai, ni baka taba min komi ba, me kai ma da maza ba su taba yi ba, gwada min me kai da maza ba su taba yi. To manzo Allah ce wanga abin shi ke kai mata wutar jahannama. Shi yasa daga mata wutar jahannama. Manzo Allah yayi sauri ne, Allah ya gwada da manzo Allah don ya zo yayi bayani, mata ku gane, ku sake hali, Ubangiji Allah ya sa ku gidan aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake wanga bayani, ya ce mata yana da kyau ƙwarai ku ringa gane alheri. Kai ba mata ba, ni da ku duka baki da ya kamata mu ringa sanin alheri. Man la yashkurun nasa la yashkuru Allah. Wanda mutane suka mai bai godiya, to wallahi bai gode ma Allah. Kisa ba ma mata ba, ni da ku duka ana neman mu ta ringa godiya. Duk wanda kaga ya shiga gidan aljanna, godiya ya kai shi gidan aljanna. Duk wanda kaga ya shiga gidan aljanna, godiya ya kai shi gidan aljanna. Shi yasa tunda na shigo garin ga nike ta nana ta wanga aya, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Wani rukun Allah ce, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa a'allu qaumahum daral bawar. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. Yasa duk lokacin da aka yi maka, ya kamata ki gode, ya kamata ki san abiki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce abin da yasa na ga mata cikin wutan jahannama kenan. Mata bayan Allah. Umama da take mata wannan bayanin, ta yi bayanai mai tsawo da yake ba lokaci.
She ta ce masa, ta ce ma yariyanta, wala tufshi lahu sirra, kaki tona da mijinki asiri. Mata na da tona asiri. Kaki tona da mijinki asiri, ki rufa da mijinki asiri. Wa'ansu mata ba su da asiri, ba su da asiri, ba su da asiri. In ji wani ke magana, ya ce in kana son ka san asirinka, yi fada da mata, yi fada da abokiyar matanka, ka ji asirinka. Abuyan matanka, abokiyar matanka, zage ta, ka ji asirinka, ka ji maganar kanka wurin, ka ji maganar da baka taba ji ba. Kai da to ne ta fada kawai. Eh, wanda ke tafiya da matanka, to ne ta fada. Ka yi mamaki, ka yi mamaki, ka ga kama ashe kana tafiya ba riga, rigan nan kan ba riga ne. Shi yasa yana da kyau.
5 دقائق.
Ka san kaman baka da riga. Shi yasa ya kamata mata ku zama masu asiri. Akwai wani bawan Allah, wani bawan Allah ne zamanin da, wato yana son ya gwada ko matan shi na da asiri ko ba ta da asiri. Amma gabanin haka, kauyen da yake ko garin da yake, in ka je noma ko in ka je duk inda kake, ka je noma ne, kana cikin gona, duk abin da ka sinti irin na zinariya da azurfa, sarki ake kawowa. Duk abin da zaka sinti, in dai ka sani, ka ba sarki, baka kawowa gida. To shikenan, shewan ga bawan Allah yana cikin noma, yana cikin shuke-shuke, yana noma, shikenan malam, she buga wani tukunya. Yana buga tukunyan malam, da ya daga she ga zinariya ne, cike da zinariya. Da ya ga tukunya cike da zinariya, shikenan malam, sai ya fidda wannan zinariya. Yana da yaran maza, yana da dangi. Sai ce yanzu ga zinariyan ga ni ina buƙata, kuma in dokin jan ba sarki bai ba, ya kamata in jan ɓoye. To she sake ma zinariyan wurin biso, yayi alama. Yana gida she tuna kama akwai rai akwai mutuwa. In ya mutuwa zai iya gane inda zinariyan ga yake. To yanzu kuma matan shi ya kamata ya gaya muwa. Ko da in ita ta sani, ran da ba shi ta nuna ma yara ga inda babanku ya binne wani abu. To amma ya san mata, ya iya yana gaya mata tun lokaci bai kai ba ta yi bayani. To amma ya kamata ya gwada matan shi ya gani tana da asiri ko ba ta da asiri. Shikenan malam, sai ya je kasuwa. Da zai zo gida she sai kwai. Kun san kwai ai? Kwai ake kira, kan ake. She sai kwai. To dai sai kwai guda, she ya kawo gida. Asuba da suka tashi, za ta tashi, she ce wance kwanta, she ta kwanta. Ya ce ina da magana, ina son gaya miki. Ina da wani magana, asiri ne. Kullum ya min kaman gaya miki, kaman kada na gaya miki. She ta ce baban Muhammadu, baban Junaidu, ni gan baka gaya min asirin ka ba, wa za ka gaya mawa? Ni ne fa matanka, ni ne mutuncinka, ni ne rufe asirinka, ni ga kana da wata. Yace to shike, dai daɗin baki kamar sabon miya. Shikenan. She ya ce to ba damuwa. She ya doki kwan. She ya ce kin ga wanga kwan? Ta ce eh. Ya ce kullum in na kwanta na tashi da safe duka, she na yi kwai guda. Kwai guda ke fitowa cikin duburi na. Yadda kaza ke kwai, haka nake kwai. Ya ce shi ne ban taba gani ba. Ya ce ina boyewa ne. In na kwai shan tashi tayya, ban son ki gani. Amma yau dai na ga inda muka kai ga yara shida ko bakwai. Ya kamata in gaya miki ki sani. Sai ta ce shi ne baka faɗi ba maka jinya. Kaza kaza. Ya ce to yanzu dai abin da ya ba wani batun jinya. Na jima yana cikin jikina, ban son ma wani ya san ni ina kwai. Ta ce to shikenan, na rufa maka asiri, ba wani magana, ya kare. Shi ya wuce ya je gona. Yana gona da sassafe shi ta fito za ta yi wanki, tana shanyi. In ta rataye riga guda shi ta yi hmm. In ta rataye riga guda shi ta yi hmm. Abuyan tana can. Shi abuyan na ce mata lafiya, tana ce ba komi ba ne. She ta yi hmm. Abuyan ta ce lafiya, ta ce ba komi ba ne. She ta zo. Abuyan ta ce ni da ke fa tare muka tashi, muka yi aure tare. Wani abu na damu ki baki gaya min? Ta ce a'a. Ta ce ke ne gaya min, ni mai rufa miki asiri. Ta ce zo, zo, zo. Amma asiri fa, asiri fa. Shikenan. Ta ce menene? Ta ce wallahi mai gidana ne ya gaya min wani magana ya ba ni tsoro. Ke kuma na ga ke ce ƙawata, abokiya. Shi yasa zan gaya miki ki rufa min asiri. Ta ce ba damuwa, faɗi min. Ta ce mijina na kwai. In ya tashi shi ya kwai guda kowane safe bayan sallah asuba.
Mijinki na kwai. She ta ce, amma asiri fa wo, asiri. Ta ce, to ba damuwa, asiri. Ke ba ki rufa ma mijinki asiri ba, wa zai rufa miki asiri?
Gaskiya.
Ke ba ki da asiri, wa zai rufa miki asiri? Ba in kana da aboki, abokinka kuma na da aboki, abokinki kuma na da abokiya, kowa na da abokiya.
Gaskiya.
Kun gane ko? Sai sa yanda zaki ce ma abokiya rufa mi asiri, ita ma ta ce ma abokiya rufa mi asiri, abokiya kuma ta ce rufa mi asiri, rufa mi asiri, asiri har a wayi gari ba mai ba asiri. She ta ce asiri, kaga she ta ce kwai guda, wai kwai guda. Shikenan abuyan ta yi sauri sauri za ta fita, ta ce na za ki, ce za ni kasuwa. She ta fita, ta ce eh jama'a, ashe akwai magana garin mun ga fa, magana na garin mun ga. She ta gaya ma abuyanta, ta ce mijin wance in ya tashi kwana kowane rana kwai biyu yake yi. Kaga an ce mata guda, ta ce biyu.
An kara biyu.
Eh, ta kara shi biyu. Kwan ya fita guda ya koma nawa? Biyu.
Ya ko biyu.
Shikenan ana nan, ana nan, sai ita ma wanga kuma ta je wurin suna, taron suna, ita ma ta ce wani na kwai biyar. Aka je wurin aure yana kwai 10. Aka je wurin wani taro yana kwai abin nan. An je taron wa'azi, wasu ana wa'azi suna gulma. Ana wance kwai, malam, gaba ɗaya kwan ya kai daidai 80. Har sarki da ba son ya ji, matan shi ta zo wurin buki, aka gaya da matan sarki, wani matan shi na kwai daidai 99. Shi yasa kan kwanya ya fito wurin matan shi kwai guda, kan ya kai wurin matan sarki ya kai 90 da nawa? Tara. Ita kuma matan sarki, she da ta je gida asuba, sai ta tara mijinta. Ta ce, ashe kai akwai matsala garin ka baka sani ba. Ya ce, meye matsala? Ta ce, ashe wani manomi kaza, mijin wance unguwa kaza, labari ya kawo gare ni in ya tashi yana kwai daidai 100.
Daga dai ya sai 100.
Eh, ya kai 100. Mata kenan, mutanen Allah. Kwai guda aka gaya muku, amma ya kai 100. Shi kenan malam, sai sarki aka kirawo shi. Ya ce, wani, ashe baka da lafiya, baka zuwa maka jinya. Sarki ya tambaye sarki, lafiya? Ya ce, na samu labari in ka tashi kowane safiya kwai 100 kake yi. Ya ce, sarki ni? Ya ce, wallahi sarki ba gaskiya ba ne, karya ne. Sarki ya ce, to ya labari? Ya ce, sarki, na sinti zinariya ne, ina tsoron kai ka sani. Sai na ce bari na gaya da matana, na je na boye, ta rufa min asiri, in yarana suka girma a je a tone a basu. To shine na gwada matana da kwai daya. Guda ne sarki, da na gaya mata ma guda ne. Kan ya kai wurinka ne ya kai 100. To she sarki ya ce, to ba damuwa, zinariyan da ka sintin an yafe maka, je ka ba yaranka.
Allahu akbar.
Shi yasa bayin Allah, mata ya kamata ku zama masu rufin asiri. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in mace ta yi wanga abubuwa guda hudu da muka kirga cikin hadisi ko biyar, manzo Allah ce in tashin alkiyama yayi, mala'iku da su ce miki, ya wance, ya Zainab, ya Hawwa, ya Aisha, ya Maimuna, shiga gidan aljanna ta inda kika ga dama. Allah ya sa mu gidan aljanna. Allah na gaya mana cikin Alkur'ani, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil, innal batila kana zahuqa.
Akwai tambaya guda.
Ni ba sa tambaya.
A tambaya guda ne.
Saboda kai ne aka aika tambayan.
Eh, saboda kai ne, sai ka bada amsa.
A ni shugaba da
A sai ka bada amsa.